Akwai babban ƙalubale na rashawa, cin hanci da sace-sacen kuɗin jama'a. Ki lura da cewa wanda ba a bashi albashi wanda ya dace ba, idan ya fita neman labarai dole ne za a samu matsala.
A'a, ban gane, ban fahimci ban fahimci me kake cewa ba.
Amma ana ƙoƙari ƙwarai.
Wanda baya samun albashi mai kyau idan ya fita aiki aka bashi na goro ya karɓa kenan?
Ban ce ya karɓa ba, amma ana karɓa ɗin.
Amma akwai masu karɓa?
Shi yasa nake so in yi bayani ce akwai masu karɓa, akwai kuma waɗanda gaskiyar magana ba sa karɓa ko kaɗan. Kuma galibinsu waɗanda ba sa karɓan ne su ne suke samun matsala da 'yan siyasa, matsala da waɗanda suke da abubuwan da suke so su ɓoye. Amma waɗanda suke karɓa ɗin suna karɓa kuma suna rubuta labarai wanda da kin karanta kin san wannan labari ba labari ne na ƙwarai ba, labari ne wanda aka riga aka ba da abun goro aka wallafa.
Duk waɗannan matsaloli da suke faruwa, wani abun sai bango ya tsage ƙadangare yake samun gurin shiga. Shi fa na goro nan in ki fasa shi tafiya ɓalle biyu ne. Akwai inda ike wani zai daƙile labarai ko ya ɗauko labaransa wanda zai fasa gari sai ya daƙile shi. Misali a ce an zauna an tattauna an karɓa don kar a yi a zauna akan labari. Na goron zai iya zama na alheri, zai iya zama na tsiya wanda ka karɓa ko ka yi bincike ka san in ka saki labarin nan duniya za ta tsaya da ƙafa, jijiyoyin kowa sai ya tashi. Amma ka tsaya a kai ka ce in an tattauna wannan, ni ba shi nake magana a kai ba. Amma gaskiya ana yi, amma yawanci mata mu muna da kunya, muna da ɗan kawaici, ba mu cika shiga gaba-gaba wajen karɓar na goro ko a ce in ka yi aiki sai ka tsaya an baka sallama ba.